Suna Abubakar Adam Funtuwa. Masu kallo, kamar yadda aka sani, a yau kuma ga nan da ana akwai Dogon Mai Takwasara, akwai Shaƙin Mai Takwasara, akwai Guguwar Mai Takwasara, akwai Bahagon Mai Takwasara. Ni in na fara lissafo na Mai Takwasara da Mai Takwasara, ga wata da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a an kallo, ina muku fatan alkhairi. Farko sunana Ibrahim Usman, wanda aka fi sani da Dogon Mai Takwasara.
Dogon Mai Takwasara.
Dogon Mai Takwasara.
Dogon Dogo Mai Takwasara ke.
Eh, Dogon Dogo Mai Takwasara.
Yaushe ka fara dambe?
Eh to, gaskiya a yanzu dai ba zan wuce shekara 4 zuwa 3 Da fara wasa.
Da fara dambe. Kai ma an je an kana buga ɓangaren Gurmaɗa, ƴan Gurmaɗa mafi yawanci sun fito daga ɓangaren Kebbi, daga yankin Kebbi ne. Kai ma daga ɓangaren yankin Kebbi kake?
Asalin ɗan Kebbi ma. Cikin Kebbi, cikin Kebbi muke. Don saboda shi Dogo garinmu ɗaya da shi.
A kara ke mai kamar me ya ja ra'ayin ka fara dambe?
Eh to, ra'ayin da ya sa na fara wasa, kawai wasa tun ina zuwa kallo, kai tun ma dai ban zuwa kallon wasa, har ya zan wata ina ganin ana wasa, har nike zuwa, har ma zai in ce ya sa ƙarfi na ya kawo na jini ma zan iya buga wasa. Kawai na ji ra'ayin gaskiya ni ma ina sha'awan wasan nan, shine silar da ya sa na shiga na fara wannan wasan.
Akwai Garkuwan Cindo, akwai su, bari in koma can ma farko farko, irin su Shagon Ɗan Gero, akwai su Dutsen Mariya, akwai sauran manya manyan 'yan dambe. Duk ka tsallake su ka rasa wanda zaka zama shagon shi sai Mai Takwasara. Me ya jawo ra'ayin ka zama shagon Mai Takwasara?
Eh to, su wayancan ai a lokacin su ban taso a lokacin su ba.
Baka san su ba.
Ban san, ban waye wayon da zan ce na yi wayon da zan hito dambe har in ce zan zama shagon wane ko shagon wane. Shi ko wannan abin da ya sa na shiga na zama a shagon shi, na tashi a lokacin da shi ne da lokaci. To shi ne sha'awan da ya sa ni ko zan tashi a yaron shi. Kaga tun da yana lokaci in na tashi a yaron shi, ni ma in Allah ya ɗaukaka zan taso ni ma kamar yadda yake.
Duk ga su Garkuwan na lissafo suna kan lokaci a lokaci, me yasa ka zaɓi nashi?
Eh to, ka san kowa da ra'ayin zuciyan shi. Ni kawai shi ne ya kwanta mun a rai ya zan iya fitowa a matsayin yaron shi.
Wasu 'yan dambe sukan shiga dambe yayin da aka buge wani nasu suka ga cewa kai ransu ya ɓaci, suka ji bari za su iya shiga saboda shi su kare mishi. An taɓa sumar da Mai Takwasara a gaban ka ne kaga cewa to ya kamata fa wannan a fara ƙoƙarin an san mai aikin nan ya fara mai yawa? Haka aka ko kuma dai kawai da ka shigo?
Ni gaskiya dambe ba a taɓa buge na wanda ya mun haushin da ya sa zan zama silar shi a shiga na wasa ba. Kawai wasa ina ra'ayinta ne shi ya sa na shige ta.
Bari kafin in ji wanda za ka yi dambe da shi a nan Maraban Nyanya, za ka yi dambe da Alƙalin Bello na sani. Wani kisa ne aka yi wa Dogo Mai Takwasara wanda har gobe yake hana ka sakat? Ba da haka nake magana kisan ka ba. Kisan da aka yi ma wanda yake hana ka sukuni, wani kisa ne?
Eh to, gaskiya kisan da aka yi ma Dogo wanda ya ban haushi babu kaman kisan da Garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya mai. Wannan kisan gaskiya ya ɓanna min rai. Don a saboda yana dalilin shi yaro ne matashi kuma yana dibin warina ne kuma ya bugi mai gidana, kaga abun dole ya ɓanna min rai.
Shi ne fi ɓata ma rai.
Ƙwarai.
Me ya ɓata ma rai a kisan?
Eh to, abin da ya ɓata min rai a kisan, ko zan ce ai ko da ma a ce ya buge mai gidana, to shi ya bugi kakannin kakannin shi a wasa. To kaga kuma don ya buge shi, zan iya cewa lokacin shi ne ya kawo. To shi ne silar da na ga shi Dogo lokacin shi yana tafiya, to mu ko yanzu ƙarfin mu ya kawo, kaga dole mu taso duk faɗan da ya ce zai tunkare shi, in dai bai fi ƙarfin mu ba mu tare shi.
An buge Alasan, ya bugi Dogo Mai Takwasara, ya ɓata ma Dogon Dogo Mai Takwasara rai. Wannan ƙila a ce Dogon Dogo Mai Takwasara ya shirya rama wannan kisan a wajen Alasan, amma bisa dukkan alamu da Alƙalin Bello zai fara. Kafin nan ka shirya ɗauko wancan kisan?
Daga hannun Bahagon, wato daga hannun garkuwan Bahagon 'yan sanda?
Sosai ma, a shirye nake a kowane lokaci akan rama wannan kisan, kuma bana fargaba, bana wani tsoro ga harkar wasa. Anytime, ko da yaushe cikin shiri nake.
Kun taɓa dambe da shi?
Eh, mun taɓa dambe da shi.
Kisa nawa ya
A so ɗaya, so ɗaya muka yi dambe da shi a Katsina.
Kisa nawa ya maka?
Bai buge ni ba, ban buge shi ba.
Za ka yi dambe da Ali Kanin Bello a nan. Kuma Ali Kanin Bello a wannan fili da muke hange ni da kai ya raba Dogo Mai Takwasara, sa kafar shi ya sa shi a tsakiya. Aka daɗe babu Mai Takwasara. Dogon Dogo Mai Takwasara, gashi fili dai, wannan dai filin gashi za ta ƙara haɗa kai da Ali Kanin Bello. Musa ran yi wa Ali Kanin Bello abin da ya Dogo Mai Takwasara a nan, ko kuma dai kawai a taya ka da addu'a sai abin da Allah ya kai ma ɗin ba lallai ka sha ba?
Eh to, kaga shi dai Ali ba mu taɓa wasa da shi ba. Amma kuma ina da ƙwarin gwiwa insha Allahu a wasan nan, sai dai kawai in ce sai yadda Allah ya yi, kuma ƴan uwa masoya da sauran dai duk waɗanda suke kallon mu a taya mu da addu'a, Allah ya tsare, Allah ya taimaka a wannan wasan da za mu yi.
Yadda kake magana kamar akwai alamun faɗuwar gaba a tattare da kai, haka ne?
Ba faɗuwar gaba a wasa gare ni, don saboda wasa tun kakannin kakanninmu suke suna wasa, kuma ko da na tashi babanni na ma na ga sun yi ta, yayanni na sun yi ta, kaga faɗuwar gaba a wasan dambe ni babu ita a gare ni.
Masu kallo, mu kasance da ku a ranar dai Lahadin inda za a fafata tsakanin Dogon Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, sarki daga ɓangaren Jamus. Masu kallo, suna Abubakar Adam Funtuwa, na baku lafiya. Mun kai minti a wannan minti 5 dai. To ka gani? Masu kallon, barkamu da kasancewa da ku, suna Abubakar Adam Funtuwa kamar yadda aka sani, kuma a taƙaice za mu yi magana akan damben 11 ga wata wanda za a fafata a gidan nan maɓarya da ke jihar Nasarawa. Waƙa baki mai ita an ce tafi daɗi. A taƙaice, wani dambe za mu yi tsammani a ranar Lahadi?
Ai bari in gabatar da suna na tukuna, duk da dai an sani.
Eh,
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Idris Bambariya, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, sarkin yaƙin kuma injiniya ASU. A wasan da za mu gabatar idan Allah ya kai mu ranar Lahadi 11 ga wata shine dambe na farko, dambe yar mage da garkuwar kurma, wanda an daɗe ana alkawari wa 'yan kallo, wanda kuma yanzu dai Allah ya tabbatar, masha Allah, dambe zai tabbata.
Lokaci yayi.
Sannan kuma dambe da za a yi tsakanin garkuwar Yahaya Tarasa, shi Yahaya Tarasa da shi da
Alhassan.
Alhassan Shagon Bagon 'yan sanda. To dambe na uku kuma shine damben Mai Takwasara garkuwar Dutse.
Za a ƙara mai tashi kenan.
Shi ma za a maimaita shi. Eh, ai ba a taɓa yi a Marawa ba.
Na gane.
Eh, amma kuma Allah ya yarda za a yi shi.
An sa kuɗaɗe a wannan damben?
An sa kuɗi, kowanne damben 200,000 za a yi.
600 kenan.
Eh, sannan akwai damben Ilele da Alkanin Bello, shi ma 200,000.
Me yasa za a yi Ilele da Alƙanin Bello?
Eh, saboda shi Akwai neman fansa, saboda shi Alkanin Bello ya taɓa buge Ilele, kuma shi Ilele yanzu yana ganin ya kawo ƙarfi, yana son shi ma ya rama.
Akwai neman fansa ne? Tun kan ya zama sarki bai bige shi ba, bai neman fansa ba, sai da ya zama sarki.
Kaga dai damben 800,000 kenan.
Eh.
Sannan akwai damben ₦100,000.
Na tsakanin wa da wa?
Kaddaran autar ɗan Bunza da mai kata-kwata na Kefi. Ina ji ka kalli damben ko kuma ka ji labarin damben.
Na kalla yadda aka yi wancan ɗin, to kuma ba sai yana ma ta ƙara ƙarawa.
To ai yanzu baka sani ba.
Eh.
Shi mai kata-kwata yana ganin yana da ƙarfi, kuma ga yaron nan ya zo ya buge shi. To yanzu fa tafiya yayi bagaji gaba ɗaya ya tare.
Yawwa, ya tsumo.
Ya ce sai ya tsumo ta. Kuma mutanen Kefi sun ce za su goya mai baya ya zo ya rama wannan kisan, saboda kar a bar yaron nan ya gudu ya tafi da kisan.
Ba san nan dawo shi ba.
Yawwa, ba san ran da dawo shi ba. Sannan kuma su 'yan Kefi sun ce ba wanda zai zo Nasarawa ya ce su da yaki.
Masu kallon mu, mu haɗe da ku a gidan ɓamɓarewa a ranar 11 ga wannan watan Agusta, wato Lahadin nan da muke tafe, inda za a buga wannan mazajen dambe tun daga ƙarfe 8 na safe kamar yadda faɗa har lokacin da za a kama dukkan waɗannan wasanni. Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, sai mun haɗe da ku.
Masha.